Masu kallon mu da sauraron mu da waɗanda za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye muna tare da Alhaji Tukur Bawa, Sardaunan Natan Arewa, kuma National Trustee na wannan ƙungiya. A wannan tasha ta yanar gizo ta Bahasan Online TV muka ziyarce shi a wannan ofishi nashi, inda zai muna bayanan irin ayyuka da kuma ci gaban da aka samu da nasarorin da aka samu. Shugaba, muna ma barka da zuwa a cikin wannan shiri mai albarka.
Fatan alkhairi ga wannan tashar albarka. Na farko muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da Allah subhanahu wa ta'ala ya kama wannan lokaci domin a sauraren mu da wannan tasha mai albarka. Na farko, ƙungiyar kanikawa ta shekara kusan 90 da kafawa, shekara 990 da kafawa a Najeriya, ko kuma shekara 900 da kafawa. A gaskiya yana ganin cewa ga fahimta ta a Najeriya ƙungiyoyin da an fara ma rijista su ne na uku a Najeriya. Bayan haka wannan ƙungiya ta mai albarka tana koyar da matasa aikin yi, musamman nan garejin Gada Biyu Mechanic Village. Idan ka diba za ka samu yaro sama da 5,000 da wani abu wanda ka koyon aiki, ita mai mutum mai gidan kansa. Za ka samu garejin da za ka samu mutum 10, 20, 30, har dai wajen masu gyaran tireloli za ka samu yaro 30 wanda ke koya ma aiki. Shi kaga irin wannan ba ƙaramar ƙungiya ba ce, kuma tana rage ma gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha ayyuka na samun ana koya matasa aiki. Idan ka diba yanzu za ka ga matashi, musamman 'yan ƙarfe 7 ta yi lokacin da ana hita gareji, za ka ga matashi kamar nan aka yin shi a cikin gareji. Saboda haka kullum kiran da muke yi ga matasa masu albarka, matasa masu jini a ƙasa, su zo wannan ƙungiya shirye take koyo shi a koya matasa aikin yi domin su gudanar da rayuwarsu. Abubuwan da ke faruwa a Najeriya muna baƙin ciki da shi. Ubangiji Allah ka ba mu zama lafiya.
To mai girma shugaba, kafin mu shiga a ciki, ita wannan ƙungiya menene dalilin ƙirƙirar ta?
Abinda dalilin ƙirƙirar ta, idan ka diba wannan lokaci ba mu da ƙungiyoyi da yawa. Kuma za ka ga cewa ƙungiyoyi su yi ƙaranci, kuma babu waɗanda ke riƙa ma gwamnati ayyuka. To shi na sa an ka tsaya mutane sun kai tunani tana natu. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo ta Nigeria Automobile Technician Association, wanda ya kasance cewa kowane mai aikin hannu yana cikin wannan ƙungiya idan ya zo ya rijista da ita. Amfanin wannan ƙungiya kamar yadda na faɗa ma ba ƙarami ba ne. Za ka isko cewa lokacin da an kaka wannan ƙungiya mai albarka, matasa musamman suna zaune babu aiki. Sai an ka ga to ya za mu yi, sai mun ka zo muna koyon aiki har ya zan cewa mun fara koya ma wasu. Bayan an fara koya ma wasu, ya kasance cewa ita kanta gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya tana shiga cikin al'amuran ƙungiya. Domin gaskiya fi sabilillahi ina tabbatar maka cewa an samu cikakken gudunmuwa ga gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya bisa ga haɗin kai wadda ake ba wannan ƙungiya mai albarka. Kuma ina fata cewa za a ci gaba da bata gudunmuwa domin ta koya matasa aikin, a rage ma gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha raɗaɗin rashin aiki ga matasa. Kuma kullum kiran mu matasa su zo a koya musu aiki. Kullum ba ƙungiyar kanika ɗaya ba, akwai kafintoci, akwai masu walda, akwai fakanezas, kowane aiki haka so.
Duk a cikin ƙungiyar.
A ƙwarai ku. Kuma ko ba wannan ba ma, za ka isko cewa ga ƙungiyoyi nan iri kala-kala, to sai ka je a koya maka aiki maimakon ka rinka yawon da bai da wani amfani. Don matashi sai a je a ɓata mai ƙwaƙwalwa in bai da harka yi. To.
To da zaran matashi bai da harkar yi, sai ka ganin makan shi harkar yi. Saboda haka muna kira ga matasa su zo mu koya musu aiki maimakon su je suna aikin ta'addanci.
To masu kallon mu da sauraron mu da waɗanda za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye muna tattaunawa tare da Alhaji Tukur Bawa, Sardaunan Natan Arewa kuma National Trustee. Mai girma shugaba, gashi wannan ƙungiya, kamar yadda muka zagaya kafin mu tattauna tare da kai, mun ga yadda matasa matsakaita da dattijai suke aiki ba safe ba dare ba rana. Kuma mun san wannan ƙungiya tana ɗaya daga cikin ƙungiyoyi masu taimaka ma al'umma. To duk wanda ya mallaki mota, tun daga gwamna, shugaban ƙasa, to dole sai ya amfani da wannan har zuwa ƙasa ga wanda zai iya ɗan sayan ƙarama da sauransu. Wani kira za ka yi a gwamnatance? Sasan dukkan duk abu da ake gudanarwa sai da kuɗi. Wani kila jari yake nema, wani kuma yana buƙatar ya iya sana'a bai da kayan aiki. Wani kira za ka yi a taƙaice?
A taƙaice, abin da nake kira ga wannan gwamnati mai albarka ta tausaya ma wannan ƙungiya, ta ga cewa wace hanya ya kamata a taimaka ma wannan ƙungiya mai albarka domin gudanar da ayyukanta na yau da kullum. Akwai waɗanda na sani masu gidajen kansu. A yanzu abin da za ka sayi walda wanda za ka yi walda gas baka da shi. Idan gwamnati ta shigo ciki ta taimaka ma masu aikin hannu, don Allah ya soya da za a samu ragewar raɗaɗi abubuwan da ke gudana. Saboda haka muna kira ga gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha su shigo cikin waɗannan ƙungiyoyi masu albarka gaba ɗaya. Ban ce tamu ba, kowace irin ƙungiya mai irin wannan aiki wanda ƙungiyar Kanika ka yi, to a zo a bata gudunmawa domin ta haɓaka, ta taimaka ma al'umma kuma ta riƙo da kanta. Idan ka diba, ina tabbatar maka cewa wallahi wasu za ka isko duk da hada-hadar da aka cikin Kanika, amma sai ka ga wasu sun yi hijira don yau harkar yau da kullum. Amma 'yan gwamnati ta shigo ta taimaka, to da izinin Allah duk irin waɗannan abubuwa na raɗaɗi za ka ga cewa ya wuce. Saboda haka muna kira ga wannan gwamnati mai albarka ta Alhaji Matawallen Maradun ya shigo ya taimaka ma wannan ƙungiya mai albarka don ta kahu da kanta.
Kafin wannan ƙungiya a ƙasa da kuma jihar Zamfara, wani nasarori ne kuka samu?
A nasarori da muka samu gaskiya ba su ƙaruwa. Don wallahi ina tabbatar maka cewa akwai wuraren da mun ka tahi, musamman kaga nan ko nan ɗaya jihar, ka diba irin mechanic village namu.
Haya kuke yi ko dai?
Gwamnati ta ba mu shi. Bayan wannan muna da mechanic village kuma a can garejin Mai Laina, can inda aka ce Masalami, akwai wurin da aka gewaye. Gusau Local Government ta ba mu shi. Kanika aure in ka tayi sai ka ce wata kasuwa ce daban. In ka tayi cikin tasha za ka isko akwai mechanic village. Duk gwamnati ta ba mu. Saboda haka muna girgiza mu gwamnati, Allah ya saka mata da alheri. Wannan wurin da muke zaune, gwamnati ta ba mu shi da ba da wasu ɗan kuɗi ƙanƙana wanda za ka mallaki wurin. Kaga sai mu ƙara gode mata saboda ta faɗaɗa wurin kasuwancinmu, ta kuma girmama wurin kasuwancinmu. Saboda haka iyaka abin da muke kira, ta taimaka muna a samu mutanenmu a ɗan ba su bashi ko da ƙanƙane ne wanda za a iya biya. Ya zan cewa Kanika mu wasu sun sai akwatin ne, wasu sun sai injimuka na walda, wasu sun sai akwati. Yanzu akwai abin da ke damu mu, babban abin da ke damu mu. In ka diba jihar Zamfara gaba ɗaya, kwamfuta biyu a gare mu waɗanda yake daga Musa sai wani Bayarabe yana na Abrazak. Su ɗaya adda kwamfuta wadda ya kasance cewa suna iya diba kwakwalwar mota abin da ya same ta. Wallahi dukkan mu nan babu mai wannan kwakwalwar, babu mai wannan kwamfuta. In gwamnati ta shigo, za ka ga mutane sun so maimakon cajin da za a yi, za a rage, mutane za su samu sauƙi. Saboda haka irin waɗannan abubuwa ga sunan da yawa. Wani yana so ya mallaki wannan abu bai da hali. In gwamnati ta shigo, za ka ga cewa irin waɗannan abubuwa, maimakon a ɗauki mota a kai ta Kaduna ko Kano, da wani abu ya faru nan take sai a kira makanikin mu ya zo ya diba gani kuma a gyara cikin sauƙi insha Allah.
To duka ga nasarori akwai ƙalubale. Mai girma ciyaman, wani ƙalubale kuke fuskanta a wannan wuri da kuma ƙasa baki ɗaya?
Wato ƙalubalen nan da muke fuskanta, Shine ka san duk lokacin da ka aji al'umma daban-daban, ƙabilu daban-daban, sai ka samu abubuwa da yawa. To amma gaskiya fi billahi muna tattaro waɗannan abubuwa kuma muna maganin su. Musamman kukan da muka ta yi a ba makaniki a ce ga kaya ka sa, ya kasa sa su. To wannan abu yana ci mana tuwo a ƙwarya. Kuma idan mun ka samu makaniki ya aikata wannan, wallahi ba zai ji daɗi ba. Saboda haka muna kira ga kanikawa, duk aikin da za ka yi ka tabbatar da abin da an ka ce ka sa, ka sa shi. Shine zama lafiya, kuma shine amfanin wannan ƙungiya, ya zan cewa ka bi dokoki, abin da an ka ce ka sa, ka sa. Kakka zo cewa a ce ka sa biyarai ka ƙi sa ka mai da tsofaffi. Mota idan ta lalace za a dawo wurinmu ne a zo a ta jidali. Saboda haka muna kira ga kanika a ji tsoron Allah, duk abin da an ka ce ka sa, ka sa shi, domin unhwanin kanka da unhwanin aikinka. Kuma idan kai aiki mai kyau shi zai sa gobe a dawo. Da wani ya ja waye maka aiki Alhaji, sai ce wallahi wajen wani ne, to sai a ce kai na wuri ne. Kaga ka samu kwastomomi. Saboda haka idan wani yana ganin cewa tsinciya guda in ta zare ba ta shara, yau idan ta zare gobe, ta zare gobe, sai ka isko sai hili. Saboda haka muna kira ga ainihin kanika mu da Allah mu ji tsoron Allah gaba ɗaya, mu gyara ayyukanmu yadda za mu samu unhwanin abu duniya da lahira.
To masu kallon mu da sauraron mu da wayan za su kalle mu a nan gaba, kamar yadda muka faɗa muku, kai tsaye muna tattaunawa tare da Alhaji Tukur Bawa, Sardaunan Natan Arewa kuma National Trustee. Mai girma shugaba, abu na kusa da ƙarshe, kasancewa dukkan wannan shugabanci da ake gudanarwa, kama daga shugaban ƙasa, gwamna, har kai a wannan jagorancin da yake yi. A kwanakin baya mun ga mai girma kwamishina Commerce and Industry, Honorable Yazid Shehu Dan Fulani Mai Doya, ya ba da tallafi kuma yana kan bayarwa a halin yanzu. Shin ko kun taɓa tunkarar wannan ma'aikata na samun wannan tallafi don kuma ku more da wannan a matsayin ku 'yan jiha, 'yan ƙasa kuma?
Eh, gaskiya fisbillahi ba zan yi ƙarya ba, mu je ba. Kuma sai daga baya mun ka ji irin program ɗin da ke gudana, kuma waɗanda sun ka samu mai musu murna, kuma ƙwarai da gaske na tabbatar da 'yan kasuwa da yawa sun samu. Saboda haka kuma kamar yadda ka tunatar, to kuma zai yi ma wanda an riƙe da ainihin jihar yanzu sai in yi magana, domin ni na shekara 16 ina riƙon wannan ƙungiya mai albarka, shekara 16 ina na ka shekara 8. An ka zo an ka zaɓe ni shekara 4 ni ƙare, kuma an ka sake shekara zaɓe na shekara 4. Har Allah Maɗaukakin sarki ya bani mukami na gaba. Saboda haka insha Allah za mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun shiga cikin wannan program ɗin da ake.
Kasancewa dukkan sana'o'i ga yanzu ana maganar matasa, matasa, matasa. Za a samu wasu sun yi karatu, wani yana ganin ya yi digiri. A da in ka yi digiri ko HND ko diploma, kusan za mu iya cewa kamar wani abu ne, amma a halin yanzu ta zama kamar ruwan dare.
Kuma ruwan dare.
Shin a wannan kasuwa ya kuke gudanar da, shin kawai an rungumi wannan sana'ar ne ko ana samun wasu suna haɗawa biyu da karatu da kuma wannan aiki? Za ka faɗa masu kallon mu da sauraron mu ya aka kasance?
Yanzu nan kaga idan ka diba nan, kaga yaranmu ne kanikawa, yaranmu ne kanikawa da certificate ɗinmu sun ka shiga aikin soja. Kuma bayan certificate ɗinmu a shiga aikin soja da su, a shiga aikin ɗan sanda, kowane irin aikin post kake so, da certificate ɗinmu za a ɗauki ka direba a mechanic. Wanda ya kasance cewa irin wannan ba mu san iyaka ba, waɗanga kwanan ga sun ka yi pass out, wanda an yi post ɗinsu.
Passing out. Wayyo.
To irin waɗannan ba mu san iyakacinsu ba, waɗanda sun kai ta sun ka zama soja ko ɗan sanda ko immigration ko wani post. Wallahi ni ban san iyakar adadin yaranmu waɗanda suka ganin cewa ga su Allah ya sa kuma sun iya kanikanci kuma sun koma ainihin kuma suna taimaka ma gwamnatin tarayya. Saboda haka muna fata cewa Allah ya ƙara ma wannan ƙungiya albarka.
Amin, amin, amin. To abu na ƙarshe, mai girma shugaba. Akwai wani abu da ban tambaye ka ba cikin minti 2 zuwa 3 wani za ka isa masu saƙon al'umma jihar Zamfara?
Na farko dai ina kira ga ainihin al'ummar mu ta jihar Zamfara, don Allah idan makaniki ya gyara a biya shi. Idan baka biya shi ba ka ce ya cuta. Shi ka sa makaniki ka ga cewa ya je ya maka business, kila ya maka aikin ₦3,000, ka ɗauki ₦1,000 ka bashi.
To zai yi tunanin cewa to bari tun da haka nan ne, gobe in ka kawo kaya zan cire, in ka kawo aiki zan cire kuɗi na da ka abin ga. Saboda haka muna kira ga mutanen jihar Zamfara, ba mutanen jihar Zamfara ba, ko ina waɗanda ka jin mu, don Allah a rinka biyan kanika. Mu ko idan kanika sun kai aibi, shirye muke a zo a faɗa mana. Tsakani da Allah za mu an san ma mai dukiya haƙinsa, wanda kowa ya sani. Ba wai ina faɗi ba ne don daɗin baki. Duk wanda nake magana, wanda ka saurare na, ya san cewa idan makaniki ya cuta, wallahi ba za mu ƙyale shi ba. Saboda haka kai kanka in ka cuci makaniki kuma ba za mu ƙyale ka ba. Saboda haka shirye muke mu taimaka ma mai mota da makaniki. Ubangiji Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara ma wannan gwamnati albarka, kuma Allah ya ƙara ma jihar Zamfara albarka. Ka tsare mana, ka kawo mana sabon arziki mai yawa mai albarka. Allah ka kawo mana zama lafiya a jihar Zamfara, a Najeriya ba ɗiki da.
Mai girma ciyaman, abu guda ne nan mata, duk da yake Hausa na cewa waiwaye adon tafiya.
Na'am.
Matsalar tsaro tana ɗaya daga cikin matsalar da take ci ma jihar Zamfara tuwo a ƙwarya. Wanda na san ba jihar Zamfara, arewacin Najeriya.
Arewacin Najeriya.
Kanikawa, so da yawa mutum kila zai yi tafiya, yana cikin daji ko yana cikin wani wuri, motar shi ta tsaya. Ƙarshe dai dole nan zai zo ya nemi bakanike don a gyara mai motar shi. Kuma wanda in bakanike bai je ba, to ba a san kila da motar nan za ta kila sai janta za a yi ko janta za a yi dai, bakanike dai ne zai zo da mota ya zo ya ɗauke ta. To ya kuke ji ga irin wannan matsalar tsaro da sauransu da ta taɓa membobin ku? Mun san kuna da memboba a ƙananan hukumomi da inda ma ba a ma yi tunani ba, kuna da wannan. Ya kake jin wannan matsala?
To zan ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya fisbillahi mu matsalar tsaro ta taɓa mu, domin idan ka diba duk da nan cikin gareji za ka ga duk yawanci ayyuka sun rage. Don mi? Don waɗanda ka kawo mana ayyuka duk abin ya taɓa su. Sannan ka ni kama waɗanda zuwa ga aiki, wallahi wani makanikin ruwa da gaije gyaran mota, wallahi an ka kwashe shi, wallahi sai da mun ka biya kuɗi an ka anso shi. To muna da irin waɗannan abubuwa da yawa. Saboda haka mun san kuma ba wannan jihar ba, tsakani da Allah bai shahi wannan jiha ba. Ya je Niger ne, can inda yaka zuwa gyare-gyaren mota, wata kanta ta tsaya, an ka je an ka kwashe su da su da mai su motar nan. Saboda haka irin waɗannan abubuwa a Najeriya mu mun san kanika mu suna cikin abin ga. Saboda haka mun ka ba kanika shawara, idan mota ta tsaya, don Allah a ɗauro ta da mota a zo da ita gari inda za a samu tsaro a diba. Ba mu da buƙatar makaniki ya je daji gyaran mota. Idan ka je daji wani abu ya faru, kanka ya faru. Muna kira ga kanika mu, don Allah da girman Allah, kowane makaniki idan mota ta tsaya a jawo ta a je a yi gyara. Ba zan so in wasu abubuwa ba ga midiya, amma don Allah kanika ku yi taka tsantsan ga a ɗauko ku gyaran motoci na ɓata gari. Ku yi taka tsantsan. Ubangiji Allah taimake mu, Allah ka sa mu wanye lahiya.
Amin. To a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa tare da Alhaji Tukur Bawa, Sardaunan Natan Arewa kuma National Trustee. Ranka ya daɗe, muna godiya bisa ga lokacin ka da ka bamu.
Masha Allah.
Gashi mun kira ka ɗan ƙanƙanin lokaci kuma ka ansa kuma ka saurare mu.
Masha Allah.
Mun gode da wannan karamci da ka
Ubangiji Allah ya ƙara mu wannan abin nan albarka, kuma Allah ya ƙara muku fahimta.
Amin.
Ko shi irin abubuwan da kuke yi, musamman lokacin kacici kacici, irin gudunmawar da kuke bawa. Sai fatan mu Allah ya saka muku da alkhairi. Ubangiji Allah ka ba da nasara.
Amin, amin.
Allah ka ɗaukaka waɗannan abubuwa gaba ɗaya.
Amin.
Kuma abubuwan da aka yi na gaskiya a sa, waɗanda abba na gaskiya ba a ba su. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
To mun gode ƙwarai da gaske. Mun gode.